الرابع ما اختلف في اسميته وحرفيته، إلا أن الأصل هو حرفيته لا الاسمية، وهو ماذا؟ وهو إذ ما قلنا أن الأصل فيه والمشهور كذا كما ذهب إليه سيبويه.
أنه هناك كلام بين الأعلام، هل هو الواضع الأول لهذا العلم؟ هل هو المبتكر الأول لهذا العلم أم لا؟ هناك من سبقه من الأساطير.
يريد أن يقول الكلام عند اللغويين مطلق ما أفاد الفائدة، فكل شيء أفاد الفائدة.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun yi magana akan abun da ya shafi mas'alan at-tahsin wa taqbih al-aqliyain, wadda muka ga cewa wannan mas'ala ce da take da matuƙar muhimmanci, duba zuwa ga cewa tana da dakhala, tana amfani, ana amfani da ita, ana ganinta a mas'aloli mabambanta, kama tun daga masail ɗin da suka shafi mas'alolin ilimin usul da mas'alolin da suka shafi ilimin aƙida da ma wasu mas'alolin. Don haka wannan mas'ala ce da take da muhimmanci, shi yasa muka yi tatarruƙi zuwa gare ta. Sannan baya ga haka, mun ga cewa wannan mas'ala ɗin an samu saɓani tsakanin malaman musulunci akan wannan mas'ala ɗin, duba zuwa ga amfaninta da saɓanin da ake da shi a kanta, sannan kuma da alaƙanta kai tsaye da maudu'in da muke magana a kansa, wanda shine adalcin Allah Maɗaukakin Sarki, ya sa muka yi tatarruƙi zuwa gare ta. Duba zuwa ga cewa yana daga cikin dalilan da adliya suka riƙe akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki adali ne, ba zai taɓa yiwuwa zalunci ya gangaro daga gare shi ba. Yana daga cikin dalilan adliya shine kasancewan hankali yana hukunta, hankali yana riskan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa yiwuwa ya zama zalunci ya gangaro daga gare shi ba. Da haka wannan dalili ne mai ƙarfi da adliya suka riƙe. Duk da mun yi bayani akan cewa wasu daga cikin musulmai suna ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai iya yin zalunci, zai iya yin komai da komai, ba wani abu mummuna a wajensa. Ma'ana duk komai zai iya gangarowa daga gare shi. Saboda mene? Wadda waɗannan waɗanda suke tafi akan wannan matafiya ɗin, ma'ana masu ganin cewa komai zai iya gangarowa daga Allah Maɗaukakin Sarki, saɓanin adliya da suka tafi akan cewa mummunan abu baya yiwuwa ya gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda su suke ganin cewa waɗancan malaman asha'ira cewa to ai shi hankali ba ma ya iya gane, ba ya iya riskan cewa wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau ne, bare har ya zama na cewa ya hukunta cewa Allah wani abu mara kyau ba zai yi gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ana iya gane abu mai kyau ne ko mara kyau ko mara kyau ne kawai ta hanyar umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, ta hanyar shari'a kaɗai ake gane abu mai kyau da mara kyau. Wanda mun yi bayani tafsilan a darasin da ya gabata, wadda a yau ba laifi mu shiga kai tsaye zuwa ga abun da ya shafi dalilin da su asha'ira suka dogara da shi, amma ta fiskacin nassi, nusus na shar'iyya, ma'ana dalilai na aya da suka dogara da shi domin tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai iya aikata komai, komai na iya gangarowa daga gare shi, mai kyau da mara kyau. Tunda su a wurinsu shi ta ɓangaren shari'a ne, ta hanyar Allah ne kawai ake iya gane abu mai kyau. Hankalin da Allah ya ba wa mutum baya iya gane abu mai kyau. Don haka komai zai iya gangarowa daga Allah. Yayin da muka ga a lahira Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗebi annabawa, wa iyazu billahi, gaba ɗaya ya jefa su a wuta, to wannan shine abu mai kyau. Yayin da muka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗebi duk waɗanda suka saba masa, suka yi faɗa da shi, ya sa su a aljanna, to wannan shine abu mai kyau. Ma'ana hankali ba zai iya riskan abu mai kyau ba ko mara kyau ba sai ta hanyar shari'a. Da haka yana daga cikin abubuwan da suka dogara da shi wurin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyarsa ne kawai ake gane abu mai kyau, hankalin da Allah ya ba mutum bai gane wannan. Suna cewa saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, bismillahir rahmanir rahim, wannan faƙara ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Da haka shi Allah Maɗaukakin Sarki ba a tambayansa Akan abun da yake aikatawa, akan abun da ya aikata. Amma su kuma halittu, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye su akan abun da suka aikata. Sai malaman Asha'ira suke ganin cewa, har ɗaya daga cikin malamansu wadda shine Imam Al-Qurtubi yake ganin cewa wannan ayan dalili ne mai ƙarfi da ya dogara da shi, domin wadda yana cewa wannan dalili ne da zai karya ƙashin bayan masu ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki hankali yana iya riskan wani abun da ba zai yi Allah Maɗaukakin Sarki ya iya aikata shi ba, ma'ana ba zai yi gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki ba saboda mummuna ne. Wadda adliya dama suna ganin ba sa shakka akan ƙuduran Allah Maɗaukakin Sarki, bal kowa na ganin ƙuduran Allah Maɗaukakin Sarki mutlaka ne, yana iya aikata komai. Amma akwai abubuwan da hankali yana riskan cewa saboda waɗannan abubuwan munana ne, ba zai iya gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki ba, kamar zalunci misali. Wanda su kuma Asha'ira suna ganin cewa zalunci zai iya gangarowa daga Allah Maɗaukakin Sarki, me a ciki? Saboda in ka ce musu dalili, sai su ce ma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah Maɗaukakin Sarki ba a tambayansa akan abun da shi yayi, la, shine zai tambayi mutane akan abun da suka aikata. Sai suka ce to wannan dalili ne akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai iya aikata komai, zai iya yin zalunci, zai iya yin ƙarya, wa iyazu billahi, zai iya komai, zai iya komai, yana ma'ana komai zai iya gangarwa daga gare shi. Wadda mun yi raddi akan maganan su, mun yi bayani akan amsoshin da malamai suka ba su, musamman malaman falasifa da suka ba su amsoshi masu kyau waɗanda suke wargaza waɗannan maganganu ɗin. Amma yau muna magana ne akan abin da ya shafi dalilin su na nassi, wadda shine ayan Alƙur'ani mai girma wannan da suka dogara da shi. Suka ce dogaro da wannan ayan zai nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki komai zai iya gangarowa daga gare shi. Saboda mene? Saboda ba wanda zai tambaye shi me yasa kai abu kaza. To tunda ko ba wanda zai tambaye shi, kaga kenan komai zai iya aikatawa, komai zai iya gangarowa daga gare shi. Saboda kai ne wadda kake abun halitta, in kai abu mahalicci zai tambaye ka me yasa kai. Amma shi a matsayinsa na mahalicci fa ba wanda zai tambaye shi, don haka komai zai iya yi ba tare da wani matsala ba. Sannan komai mai yiwuwa ne ya gangaro daga gare shi. Duk da in muka tuna mun ba su amsa na hankali da yake cewa to wannan akan wannan kaga kenan Allah zai iya ba da mu'jiza a hannun maƙaryaci wanda ya ce shi annabi ne alhali ba annabi ba ne. Allah zai iya ba shi mu'jiza saboda ba wani abu mummuna a wurin Allah Madaukakin Sarki, kamar yadda suke faɗa, komai zai iya yi. Kaga kenan ba za mu iya tantance wannan annabin gaskiya ba ne da wanda ba na gaskiya ba. Almuhim, mu dawo kan nasi da muke magana a kansa, wadda su ga yadda suka kalli wannan aya. Wadda wannan ayan a haƙiƙa inda sun fahimci haƙiƙanin abunda saƙon Alƙur'ani ya ƙunsa, ko kuma sun fahimci haƙiƙanin wannan addini ɗin, ko kuma sun fahimci haƙiƙanin inda shari'a ta dosa, ba zai yi su yi wannan magana ɗin ba. Kamar yaya? Wannan ayan ba ta nuni a matakin farko, ba ta nuni zuwa ga wannan ma'ana ɗin. Ma'ana dan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba a tambayansa akan abun da yake aikatawa, akan abun da ya aikata, bal shine zai tambayi bayi akan abun da suke aikatawa ko suka aikata. Wannan baya nuni zuwa ga cewa mummunan abu zai yi ya gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki ko da wasa. Wannan a matakin farko kenan. Bal wannan aya tana da ma'ana nan mai zaman kansa wadda ba shi da alaka da wannan. Shi yasa ma malamai suke bayanin cewa alal aƙalla idan aka samu zahiri, ko da an ƙaddara kenan, yanzu in mun sallama cewa wannan ayan tana da fiskoki, wannan tana da fiskoki mabambanta da za a iya fassara ta da shi. Daga cikin muka kaddara cewa takdiran kenan, tasliman jadalan, muka kaddara cewa daga cikin fiskokin da za a iya fassara wannan ayan shine za a iya cewa daga cikin fiskokin da take ɗauke da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki komai zai iya gangarowa daga gare shi, saboda ba a tambayansa akan abun da ya aikata, shine mai tambayan kowa akan abun da ya aikata. In muka kaddara cewa wannan fiskan ayan nan tana nuni zuwa ga wannan fiska ɗin da sauran fiskoki, to akwai ƙa'ida da malamai suka sanya shi yayin da aka samu aya ko kuma zahirin aya ya yi karo da wata ƙa'ida ta hankali ko kuma ya yi karo da wani abu da ake da tabbaci ba shakka a kansa, to ana yin ta'awilin wannan ayan ko hadisin ya zama na cewa bai yi karo da ƙa'idan hankali ba, kuma bai yi karo da abun da ya zama na cewa ana da yaƙini a kansa ba. Abun nufi anan shine da za mu samu wata aya, zahirin wannan ayan ya ci karo da ƙa'ida ta hankali zaunanne, abun da hukuncin da hankali ya hukunta, to anan Abinda malamai suka bayyana shine ba zai iya zama na cewa aya ta yi karo da ƙa'idan hankali ba. Zai zama kenan wannan zai bayyana maka cewa abun da yake zahiri a ayan nan ba shi ake nufi ba. Saboda mene? Mahaliccin hankali ba yadda za a iya kawo abun da yake karo da hankali a wannan mataki din. Da haka sai ya zama na cewa yanzu za a yi tawilin zahirin ayan nan, tunda ba nassi bane, za a yi tawilin sa ya zama na cewa bai ci karo da abun da hankali ya hukunta ba. Wannan a matakin farko kenan. Ko kuma in ya zama na cewa aya ya ci karo da wani abun da yake tabbacacce nassi, sai ya zama na cewa zahirin ayan kenan za a yi ta'awilin zahirin aya din ya zama na cewa bai ci karo da wani abun da yake tabbatacce ba. Haka wannan ka'ida ce da malamai suka ajiye. Gini akan wannan, sai mu ce yayin da ya zama na cewa a matakin farko mun ce ayan nan ba ta nuni zuwa ga wannan ma'anan, in kuma muka sallama cewa daga cikin fiskokin da ayan za ta iya nuni zuwa gare su akwai wannan, to sai mu ce akwai fiskoki mabambanta waɗanda su ne suka fi dacewa da zahirin ayan, ba wannan ba, ba abin da su suka faɗa ba kenan. Kamar yaya? Za mu ga cewa akwai wasu fiskoki da za a iya fassara wannan ayan da su ba tare da wannan fiskokin ba sa karo da ƙa'ida na hankali, ba sa karo da abun da hankali ya hukunta, bal ma ba sa karo da wasu nassosin, tunda kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba, akwai wasu ayoyin waɗanda suke nuni zuwa ga cewa waɗannan abubuwa munana ba zai yi su gangaro daga Allah Maɗaukakin sarki ba. Sannan za mu zo mu ga wasu ayoyin kuma su ma da suke nuni zuwa ga cewa hankali yana iya riskan abu mai kyau da mara kyau a nasa matakin. Da haka za mu ga cewa wannan ayan, kamar yadda Allama Tabataba'i yana cikin fiskokin da ya kawo domin tafsirin wannan ayan, shine yana cewa Allah Maɗaukakin sarki a dunkule kenan, a matsayinsa na mamallaki mai mulki akan halittu, tunda dama za mu ga cewa akwai ayan da ta gabaci wannan aya ɗin na la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Akwai ayan da ta gabace ta, wadda a cikin ayan muhalli shahidin mu a ayan shine wannan faqara ɗin, fa subhanallahi rabbul arshi amma yasifun. Wannan arsh anan abun da ake nufi da shi shine mulki. Da haka arsh anan ibara ce an mulki na Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka gini akan wannan, sai zama na cewa Allama Tabataba'i yana ganin cewa wannan mulkin da ya zo a nan, ayan nan da ta zo na la yus'alu amma yaf'al, dalili ne da ke tabbatar da mulkin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yaya? Yake cewa a nan fa subhanallahi rabbul arshi amma yasifun, Allah Maɗaukakin sarki yana tsarkake kansa daga waɗannan sifofi da su waɗanda ba su san Allah Maɗaukakin sarki ba, ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, suke jingina masa. Jayyid. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a nan, wannan al'arsh a nan ibara ce an mulki, ma'ana tana nufin mulkin Allah Maɗaukakin sarki da iko na Allah Maɗaukakin sarki da rububiyya ta Allah Maɗaukakin sarki akan komai da kowa. To sai daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo da dalili akan wannan kasancewansa rabbul arsh, ma'ana ma'abocin mulki. Dalilin ko shine la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayansa akan abun da shi ya aikata, shi yake aikatawa. Don haka in ya aikata abu, ba wanda zai tambaye shi akai. Saboda mene? Dalili ne, ma'ana kasancewan ba mai tambayansa akan abun da ya aikata dalili ne na cewa shi ne yake da mallakin wannan aiki ɗin mutlaƙan, ma'ana sake ba ƙaidi. Sannan wanda ya zama yana da mallaki, yana da iko akan aiki ba tare da akwai wani wanda yake da iko akan wannan aikin ba bayan shi, sama da shi, to wannan zai zama na cewa dalili ne da yake nuna cewa wannan shine mamallaki, wannan shine mai mulki. Saboda mene? Saboda ba wanda zai tambaye shi akan abun da ya aikata. Da haka ba wanda zai tambaye shi akan abun da yake aikatawa, abun da ya aikata dalili ne na kasancewansa ubangiji. Sannan na gaba kuma, wahum yus'alun, su kuma yanzu wannan kasancewan su bayi za a tambaye su, kasancewan Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su, dalili ne akan cewa shine ubangijin, su kuma su ne bayin. Don haka saboda mene? Shi yasa ma shi zai tambaye su. Don haka rashin yiwuwan a tambaye shi dalili ne na kasancewansa ubangiji. Su kuma.
Kasancewan za a tambaye su dalili ne na kasancewansu bayi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka wannan shine fiskan da Allama Tabataba'i ya ishara zuwa gare shi a tafsirinsa na Al-Mizan, wanda wannan fiskan bai ci karo da abun da yake ka'ida ne na hankali zaunanne tabbatacce ba, sannan kuma bai ci karo da abun da yake tabbatacce daga nasosi na shari'a ba. Da haka kenan zuwa nan za mu iya cewa muna da abun da ya shafi wasu fiskokin saɓanin fiskan da su suka bayar daga wannan aya ɗin, na cewa kenan la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun ba ta nuni zuwa ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai yiwu mummunan abu ya gangaro daga gare shi, wa iyadu billahi. Da haka wannan fiska ne a cikin fiskokin da shi Allama Tabataba'i ya yi ishara zuwa gare shi a wannan tafsiri. Sannan kuma muna da wata fiska ɗin ta daban wacce ita kuma take cewa duba zuwa ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki mai hikima ne. To tun da Allah Maɗaukakin Sarki mai hikima ne, kuma hikimansa sakakkiya ce ba ta da ƙaidi, bi ma'ana akan komai, ta kowace fiska, ta kowace ɓangare mai hikima ne. To wanda yake mai hikima, abun da zai gangaro daga gare shi zai zama yana ƙunshe da hikima da maslaha. Mana ba zai yiwu Allah Maɗaukakin Sarki a matsayinsa na mai hikima ya aikata wani abun da yake mummuna ba, ba zai yiwu aikata wani abun da ya saba da hikima ba a matsayinsa na mai hikima. To tunda ku mai hikima ne, sannan a matsayinsa na mai hikima ba zai yi wani abu na rashin hikima ya gangaro daga gare shi ba, kaga kenan babu majal, ma'ana ba zai zama na cewa akwai fiska ta tambaya akan ayyukansa ba. Ma'ana ayyukansa ba su da fiskan da za a ce za a iya tambaya a kansu. Saboda mene? Saboda dukkanin ayyukansa sun dace da hikima, sannan suna ɗauke da maslaha. Saboda mene? Kasancewansa mai hikima, kamar yadda ya siffanta kansa da mai hikima a wurare mabambanta. To ko tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbata mana cewa mai hikima ne, shi kuma mai hikima wadda hikima kasancewansa mai hikima bai shafi wani abu saɓanin wani abu ba, ta kowace fiska, ta kowane ɓangare mai hikima ne. To tun da ko haka ne, kaga kenan shi mai hikima a komai da komai mai hikima ne. Don haka hatta a ayyukansa zai zama ayyuka ne da suka dace da hikima. To ayyukan da suka dace da hikima, me zai kawo tambaya a kansu? Haka tun da ayyuka ne da suka dace da hikima suke ɗauke da maslaha, ba amfanin tambaya a kansu. Ba fiskan da zai zama na cewa an kalla ta wannan fiskan an yi tambaya akan wannan ayyuka ɗin. To amma su kuma halitta fa, su kuma halitta kasancewan aikinsu wani lokaci yakan dace da maslaha, wani lokaci yakan zama yana ɗauke da hikima, wani lokaci kuma fa suna iya biya son zuciyansu su yi abun da bai dace da hikima ba, bai dace, babu maslaha a cikinsa. Don haka su yanzu tun da aikinsu yana ɗaukan fiskoki guda biyu, yana iya zama akwai maslaha a cikinsa, yana iya zama ba maslaha a cikinsa, bal barna ne a cikinsa. To don haka shi yasa yanzu su halitta za a iya kallon abun da suka aikata, sannan za a iya kallon su a tambaye su akan abun da suka aikata. Saboda mene? Aikin su na da fiskoki guda biyu, mai kyau da mara kyau. Da haka za a tambaye su akan mara kyau. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ya zama aikinsa yana ɗauke da fiska ɗaya ne fa, ba ta inda za a kalli, ba fiskan da za a kalla a ce za a yi tambaya. Da haka wannan fiska ne na biyu da wannan aya take nuni zuwa gare shi, shine la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Da haka ba a tambayansa akan abun da yake aikatawa, akan abun da ya aikata, amma su halitta za a tambaye su. Me yasa? Saboda shi aikinsa yana kunshe ne da hikima kowane lokaci, akan a kowane ɓangare. Su kuma halitta fa ana iya samun daidai, ana iya samun barna. Don haka shi ba zai yi a tambaye shi ba, shi ba a tambayansa, su kuma ana tambayansu. Haka wannan fiska ne na biyu bayan fiskan da Allah Tabataba'i ya yi nuni zuwa gare shi na kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki shi. Bayan muna da wani fiskan kuma bayan wannan fiskan, yana cewa ne Allah Maɗaukakin Sarki tunda shi ne mamallakin komai kamar yadda ya yi bayani, to kaga kenan yana da haƙƙin ya yi tambaya akan komai. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki shi ne mamallakin komai, komai da kowa yana ƙarƙashinsa ne. To tun da ko komai da kowa yana ƙarƙashinsa ne, shi ne mamallakin kowa, shi ne mamallakin komai, kaga kenan yana da haƙƙi akan kowa da komai. Saboda samuwan halitta.
Sannan kuma kamalolin da halitta ke ɗauke da shi duka ya samo asali ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. To tunda ko haka ne, kaga kenan Allah Maɗaukakin Sarki yana da haƙƙi akan halitta. Su kuma halitta fa ba wanda yake da haƙƙi akan Allah Maɗaukakin Sarki. To shi kuma tambaya da muke gani, tambaya reshe ne na haƙƙi. Saboda mene? In kana da haƙƙi akan mutum, kana da daman ka tambaye shi akan abun da ya aikata. Amma yayin da ya zama da cewa baka da haƙƙi akan mutum, baka da daman ka tambaye shi akan abun da ya aikata. Misali, yayin da mutum ya sayi fili, sai ya zo ya samu misali wani da bai san wane ne ba yana gini a wannan filin. Da haka yanzu wannan filin haƙƙinsa ne. To tun da ko haƙƙinsa ne, yana da haƙƙin tambaya, wane ne mai wannan ginin misali? Me yasa kake gini a nan? Baka san cewa fili na ba ne? Tambayoyi iri-iri. Amma yayin da ka zo ka samu mutum yana gini a filinsa, baka da haƙƙin tambayansa me yasa yake gini. Don haka kenan sai zamana cewa tambaya reshe ne na haƙƙi, bi ma'ana sai kana da haƙƙi akan abu, akan mutum, sannan ka tambaye shi. Yayin da baka da haƙƙi akan mutum, baka da haƙƙin tambayansa. To gini akan wannan sai ya zama na cewa wannan fiska ne da Allah madaukakin sarki yake cewa la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayansa akan abin da yake aikatawa, amma su ana tambayansu, halitta za a tambaye su akan abin da suke aikatawa, saboda shi yana da haƙƙi akan kowa, don haka zai tambayi kowa. Ba wanda yake da haƙƙi akan sa, don haka ba mai tambayansa. Haka duk abin da ya zo daga gare mu falala ne daga gare shi. Duk abin da ya gangaro, duk abin da muka samu na samuwanmu da kamalolinmu, duka falala ne daga gare shi. Ba mu da haƙƙi akan sa bare mu tambaye shi. Don haka tunda ko haka ne, kaga kenan a haƙiƙanin gaskiya za mu ga cewa suna da haƙƙi, yana da haƙƙi ya tambaye mu, amma ba mu da haƙƙi mu tambaye shi. Don haka wannan fiskokin guda uku su ne fiskokin da za mu iya kallo mu fassara wannan ayan. Kaga kenan gini akan wannan sai ya zama na cewa wannan ayan ba ta nuni aslan ta nesa ko ta kusa zuwa ga cewa mummunan abu zai iya gangarowa daga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka wannan kenan. Haka sai ya zama na zuwa nan ya tabbata mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki akan hukuncin gini akan hukuncin hankali ba zai yiwu ya aikata mummunan abu ba. Ma'ana mummunan abu ba zai yiwu ya gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki ba, ya tsarkaka daga wannan gini akan hukuncin hankali. Duk da ku cewa tambaya zai iya bijirowa kwakwalenmu a wannan muhalli. Misali sai mu ce gini akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki mai hikima ne, kamar yadda muka gani a baya. Sannan kuma gini akan cewa gini akan hukuncin hankali na cewa mummunan abu ba zai yi ya gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ko tambaya zai zo a nan. Me tambayan shi ne? To yanzu wannan abubuwan da muke gani, girgizan ƙasa, mutuwa, baba ya mutu ya bar ‘ya'ya, ‘ya'ya su mutu su bar baba, uwa ta mutu ta bar ‘ya'ya, ‘ya'ya su mutu su bar uwa, misali. Talauci, jahilci da wasu ke fama da shi, wasu kuma kaga kamar misalin saɓani da ke tsakanin halittun halitta na mutane, wani ka gan shi yana da basira, wani ka gan shi kuma ba shi da basira, wani ka gan shi yana da ƙafa, wani ba shi da ƙafa. Duk waɗannan, to waɗannan abubuwan shin ba munanan abubuwa ba ne? To daga wasu ka zo kenan. Alhali kuma mun san cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine ya yi halitta wannan duniyan, mun gani a baya ya tabbata cewa shi ya halicce mu, shi ya halicci wannan halitta ɗin gaba ɗaya. Ta yadda muka gani a baya, ba mu da a samu wannan abubuwa biyu muke da shi, daga Allah sai aikin Allah. To tunda aikin Allah ne, waɗannan abubuwan da muke gani shin ba munana ba ne? To ya aka yi suka gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki? Haka wannan tambaya ne da zai iya bijirowa, wanda wannan kuma zai ɗauke mu ya kai mu zuwa ga tattaunawa akan mas'alan sharri. Ma'ana shi wannan mas'alan da ake tattaunawa a kansa na sharri, yanzu gini akan wannan tambayan dole za mu shige shi. Mu ga cewa shin waɗannan abubuwan sharri ne ko ba sharri ba ne? To in sharri ne, ya aka yi suka gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki? Me yasa? Gini akan wannan tambaya ɗin sai mu ce, a nan malamai suna da amsoshi guda biyu. Amsa na farko, malamai suna ba da amsa a dunkule. Wani lokaci kuma karo na biyu za mu zo mu ga amsan da malamai suke bayarwa tafsilan, amsoshi da yawa mabambanta. Da haka muna iya dunkulewa a matakin farko, sannan kuma sai mu zo mu warware a mataki na biyu.
A matakin farko za mu iya cewa mun samu amsanmu a baya. Ma'ana waɗannan abubuwan da muke gani, tun da ya tabbata mana dogaro da dalili na hankali, gini akan at-tahsin wa takbih, cewa ma'ana gini akan cewa hankali yana iya riskan abu mai kyau, hankali yana iya riskan, yana iya gane abu mara kyau. To hankali ya riske cewa ba zai yi mummunan abu ya gangaro daga Allah madaukakin sarki ba. Kaga kenan daga nan za mu fahimci cewa waɗannan abubuwan ba munana ba ne waɗanda suka gangaro daga Allah madaukakin sarki, ba sharri ba ne. Tunda mene ya tabbata mana. Don haka tunda mun samu dalili tabbatacce da yake tabbatar mana da cewa mummunan abu ba zai yi gangaro daga Allah madaukakin sarki ba, da haka duk abun da muka gani a wannan samuwa din, a wannan halitta din, ba sharri ba ne. Ko da kuwa cewa ba mu fahimci ta yaya, menene hikiman da ke tattare da shi ba, ma'ana menene fa'idan da ke ɗauke da shi ba, menene amfanin da ke tattare da shi ba, to za mu fahimci cewa tun da ya tabbata mana cewa mummunan abu baya gangarowa daga Allah maɗaukakin sarki, to za mu ga cewa waɗannan abubuwan su ma ba munana ba ne kenan. Saboda mene? Sun fito ne daga Allah, Allah maɗaukakin sarki kuma ba zai yi mummunan abu ya gangaro daga gare shi ba. Sannan za mu iya dogaro da ka'idan sinkhiyya mu ga cewa ba zai yi mummunan abu ya gangaro daga Allah maɗaukakin sarki ba, kamar yadda mun ga ka'idar sinkhiyya a baya. Sannan baya ga haka, Allama Tabatabai ya yi ishara zuwa ga wata mas'ala wadda ita ce yake bayyana cewa wannan samuwa ɗin, kowane abu in ka kalle shi, ka ɗauke shi a ƙashin kan kansa duba zuwa ga waninsa. Ma'ana kenan za mu iya cewa za ka iya kallon abu shi a ƙashin kan kansa, za ka iya kallon abu duba zuwa ga waninsa. Da haka sai mu dawo mu fara da matakin farko. Yayin da muka ɗauki abubuwan da suke a halittu baki ɗaya, ma'ana halittun nan gaba ɗaya da muka sani, tun daga kan mutane da sauran dabbobi da komai da komai da ke cikin halitta, muna iya kallonsa shi a ƙashin kan kansa a matsayinsa na samuwa wanda Allah madaukakin sarki ya halitta. Da haka sai mu ɗauki mu fara da mutum. Mutum shi a ƙashin kan kansa a matsayinsa na samamme sharri ne? Ba wanda zai ce haka. Mutum kama samuwansa kamala ne, sannan kamalolin da ke tattare da shi alkhairi ne, ma'ana samuwan mutum alkhairi ne. Sannan kuma abubuwan da mutum suke tattare da mutum na kamala dukansu alkhairi ne. Ba wanda zai kalli mutum a matsayinsa na mutum samamme ya ce mutum sharri ne shi a ƙashin kan kansa. Yanzu ba ma kallon mutum duba zuwa ga wani abu. Kar ka ce min misali mutum duba zuwa ga kaza, la, aje shi a gefe. Kawai ka kalli mutum shi a ƙashin kan kansa. Mutum a matsayin halitta da Allah maɗaukakin sarki ya samar, sharri ne ko alkhairi? Alkhairi. Alal aqal shi alkhairi ne a ƙashin kan kansa, sannan alkhairi ne ga waɗanda suke amfana da shi misali. Da haka mutum a ƙashin kan kansa alkhairi ne, ba sharri ba ne. Da haka to haka nan ka ɗauki dabbobi dukansu a matsayinsu na samammu, ba in ka kalle su su a ƙashin kan kansu alkhairi ne. Sannan in ka kalli duwatsu, ruwa da komai da komai, in ka ɗauka a cikin halitta ka kalle shi kallo na farko, shi a ƙashin kan kansa alkhairi ne. Sannan kuma mutum a ƙashin kan kansa duba zuwa ga wannan duniyan baki ɗaya alkhairi ne. Ma'ana mutum a ƙashin kan kansa duba zuwa ga duniya baki ɗaya alkhairi ne, saboda samuwa ne a cikin samammu, samuwa ne, mutum samamme ne daga cikin samammu. Wannan kenan. To baya ga haka za mu ga cewa dutse in ka kalle shi a matsayinsa na samuwa, samamme daga cikin samammu, alkhairi ne ga wannan tsari ɗin, ga wannan duniya ɗin, saboda kowanne mutum, dabbobi, ruwa, wuta da sauransu, duka waɗannan abubuwan ana buƙatansu a wannan rayuwa ɗin, a wannan tsari ɗin da ke gudana. Kowanne yana da nasa daurin da yake takawa. Kaga kenan za mu iya cewa halittu gaba ɗaya ƙashin kan kansu alkhairi, sannan halittu duba zuwa ga wannan tsarin da ke tafiya da ke gudana a wannan duniya ɗin alkhairi. Kowanne alkhairi ne duba zuwa ga tsarin gaba ɗaya. Haka wannan kenan, kuma ba wanda yake inkarin wannan, saboda inda ba duwatsu, ana buƙatar duwatsu, saboda mene? Da duwatsu ne wannan duniyan ta kafu ta tsaya, suna da amfanin su.
Da haka duk abun da ka ɗauke shi ka je wurin masana, za su bayyana maka cewa wannan duniyan tana buƙatan samuwan wannan abu. Duk yadda kake ganin sa mummuna, hatta wuta ba wanda yake inkarin samuwan wuta alkhairi ne, saboda ba dan wuta ba ta yaya za ka girka abun da za ka ci, ta yaya za ka sarrafa wasu abubuwa? Da haka waɗannan abubuwan duk ba mai inkarin cewa samuwansu alkhairi ne ga wannan tsarin na duniya. To a ina maganan take? Maganan shine muna da mutum duba zuwa ga misali kaza, muna da mutum duba zuwa ga akuya misali. Ma'ana ka ɗauki wata halitta sai ka kalle shi duba zuwa ga wani abu ayyananne, juz'i. Mu lura da kyau wannan ta'abirin, duba zuwa ga wani abu juz'i. To a nan maganan take. To sai mu ce a nan Allama Tabatabai sai ya kasa waɗannan abubuwan zuwa gida biyar. Yake cewa mutum duba zuwa ga halitta, kowane halitta duba zuwa ga wani abu bai fita daga cikin halayen nan guda biyar. Imma ya zama alkhairi ne mutlaqan, ma'ana ta kowace fiska alkhairi, ko kuma ya zama la, wannan halittan duba zuwa ga ɗan uwansa halitta mafiya yawan, ma'ana alkhairinsa shi yafi yawa. Imma ya zama duka alkhairi ne, ko kuma ya zama la, alkhairinsa shi yafi yawa, amma duk da cewa za a iya samun sharri a tattare da shi. Ma'ana ta wata fiskan zai iya zama sharri, amma alkhairin yafi yawa. Wannan guda biyu na farko kenan. Sannan saura uku, tunda mun ce biyar ne. Ko kuma ya zama la, halittan nan duba zuwa ga wani halittan sharri, da sharrin da alkhairin duk ɗaya suke, ma'ana ba wanda ya fi wani, rabi alkhairi rabi sharri. Na huɗu shine mene? Ya zama na cewa dukkansa wannan halittan duba zuwa ga waninsa sharri ne duka. Ko kuma ya zama la, na biyar shine mene? Sharrin ya fi alkhairin yawa. Ma'ana a samuwan wannan halittan duba zuwa ga wani halitta na daban ba zai fita daga halayen nan guda biyar da muka ambata ba. Na biyu, in ma ya zama na cewa alkhairi ne duka ko alkhairin ya fi yawa, wannan normal, za mu zo mu yi magana a kansu. Amma yanzu abin da ya rage mana su ne waɗannan uku, su za mu fara magana a kansu. In ma ya zama alkhairin da sharrin duk daidai suke, ko kuma ya zama duka sharri ne, ko kuma ya zama sharrin ya fi yawa. To waɗannan ukun ba zai taɓa yiwuwa su gangaro daga Allah Maɗaukakin sarki ba. Saboda mene? In ka ce alkhairin da sharrin duk daidai suke, to me yasa aka rinjayar? Ma'ana me ya rinjayar da samar da shi? Ma'ana ba wani maslaha a samar da shi. Saboda mene? Kamar yadda hankali yana riskan cewa in ya zama da cewa wannan abun alkhairinsa da sharrinsa duk ɗaya suke, haka ba fa'idan samar da shi, saboda daidai cutarwansa daidai amfanarwansa, da haka ba bukatansa. Da haka rinjayar da samar da shi yana bukatan, in aka rinjayar zai zama rinjayarwa ne ba tare da sanadi ba, ba tare da sababi ba, ba tare da dalili ba, ba tare da abun da ya rinjayar da faruwan hakan ba. Haka nan wanda sharrinsa ya zama duka sharri, ba yadda za a yi Ubangiji maɗaukaki wanda yake shine haƙiƙanin alkhairi ya zama na cewa ya samar da abun da yake dukansa sharri ne, sharri ya gangaro daga gare shi, la, ba zai yiwu ba. Sannan haka wanda sharrinsa ya fi yawa, me zai sa a samar da shi? Babu. Don haka sharrinsa ya fi yawa, don haka shi wannan mummuna ne. Don haka duka waɗannan abubuwan ba zai yiwu su gangaro daga Allah Maɗaukakin sarki ba. Saura biyu da suka rage. Sai ya zama na cewa kenan a halittun Allah Maɗaukakin sarki abu biyun nan muke da su. In ma abun da wannan bayan mun yi bayani a farko mun fahimci mu na farko kenan, cewa waɗannan bayani da muka yi a baya in mun fahimce shi to sai mu ɗora da wannan. Cewa na farko ɗin nan in ma ya zama dukansa alkhairi ne, ko kuma la, ya zama alkhairin ya fi yawa. To waɗannan su ne suke samuwa a halittan Allah Maɗaukakin sarki. To amma abun da yake dukansa alkhairi ne, wannan ba magana a kansa, saboda mene? Ba wanda yake da tambaya a kansa. Ma'ana dama shi muke so, shi muke fata, shi ne shi dama ba mu da tambaya a kansa. Tambayar mu shine akan sharri. To shi kuma wannan da ya zama alkhairin shi ne mafi yawa, shi yasa ɗazu wurin bayani nake ce mana juz'i, ma'ana alaƙan wani juz'i na halitta, ma'ana wani abu ayyananne a halitta, kamar misali mutum duba zuwa ga kazan nan, duba zuwa ga akuyan nan misali, duba zuwa ga ɗan uwansa mutum da ya kashe misali, wa iyazu billahi. To A nan shine ake iya maganan sharri ya zo. Don haka to sai mu zo mu tattauna akan wannan. Da haka kenan maganan mu akan wannan yake gaba ɗaya, cewa abunda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta amma kuma alkhairinsa ya fi yawa, duk da cewa zai iya zama yana ɗauke da sharri ta wata fiskan, kamar yadda muka faɗa ta fiskan. Shi yasa ɗazu na ce mu yi tarkizi akan kaliman juz'i da muka yi amfani da ita. Da haka sai zama cewa ta wata juz'iyya ɗin, ta wani fiska ɗin, ta wani ɓangare ɗin yana iya zama sharri. Kamar misali mutum ya zama na cewa ya kashe mutum ɗan uwansa. To da haka duba zuwa ga, da haka kenan yanzu za mu iya cewa kallon da muka yi guda biyu, shi wannan mutum in ka kalle shi, shi wanda ya yi kisa a ƙashin kan kansa samuwansa alkhairi ne, a ƙashin kan kansa gare shi alkhairi ne, ga kansa alkhairi ne, da haka samuwansa alkhairi ne. Wanda aka kashe shi a ƙashin kansa samuwansa alkhairi ne. To kaga kenan yaushe mutum yake iya zama sharri? Shine in an dubi mutum ɗin nan duba zuwa ga wanda aka kashe, sai ya zama na cewa yanzu wannan ya zama sharri duba zuwa ga wannan. Za mu ga kenan daga nan za mu fahimci cewa kenan abun a ƙashin komai a ƙashin kankansa, komai da Allah ya halitta a ƙashin kankansa alkhairi ne. A ina matsalan take? Shine duba zuwa ga wani abu ayyananne yana iya zama sharri. To daga nan za mu fahimci wata nukɗa. Nukɗa ta farko, wasu nukɗoɗi guda biyu. Nukɗa ta farko shine abu shi a ƙashin kan kansa alkhairi ne, duba zuwa ga tsarin da muke rayuwa a ciki alkhairi ne, amma duba zuwa ga wani. Dan haka sai ya zama wannan nukɗa ta farko kenan, kasancewansa alkhairi. Nukɗa ta biyu kuma shine kasancewansa sharri ba wani abu ne da yake da samuwa ba, ma'ana in an kalli wani abu shine zai zama sharri. Dan haka sai suke cewa kasancewansa sharri wani abu ne idafi, sharri ne idafi, ba sharri ne haƙiƙi ba. Da haka duba zuwa ga wannan shine ya kasance sharri. Duk da za mu zo mu yi bayani akan me ake nufi da sharri din, wannan muna so mu ba da amsa ne a dunkule. Da haka to a nan sai ya zama na cewa muna da zaɓi guda biyu. Ma'ana abun da za mu fahimta a nan, duba zuwa ga wannan abun da yake a ƙashin kan kansa alkhairi ne, duba zuwa ga tsarin wannan rayuwa ɗin alkhairi ne, amma yakan iya zama sharri duba zuwa ga wani juz'i. Ma'ana duba zuwa ga wani abu mai ayyananne yana iya zama sharri. Sai mu ce, shin a matsayinmu na masu hankali, in ya zama na cewa, sannan kuma mu fahimci wata nukta cewa samar da wannan abun alkhairi ne wanda shine ya gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki. To sannan kuma shi wannan da ya aiwatar da wannan kisa ɗin, misali da muke yi da kisa, wannan da ya aiwatar da wannan kisa ɗin, muna da zaɓi a nan guda biyu. Za mu iya fahimtar abubuwa zaɓi biyu a nan, shine imma a halicci ɗan adam a samar da shi a wannan doron ƙasa ɗin, a bar shi a ƙashin kan kansa ya zama yana da zaɓin wuta ko aljanna misali, ya zama kamilin mutum ko ya zama naƙisin mutum, ya zama yana da zaɓi a hannunsa. Da haka in yana da zaɓi, in an halicce shi aka ba shi zaɓi, to kaga kenan tun da aka ba shi zaɓi zai iya yin abu mai kyau, zai iya yin abu mara kyau. To wannan sharrin nan yana daga cikin abubuwa mara kyau da shi wannan mutumin ya aikata, saɓanin abun da shi aka tsara masa ya aikata, abun da aka fi so ya aikata, wanda an hane shi zuwa ga wannan aikin amma ya aikata. Da haka imma zaɓi na farko shine imma a halicci mutane baki ɗaya, sai ya zama da cewa an ba su zaɓi su kai zuwa ga kamala, ko kuma ya zama ba za a halicce su ba kawai kwata-kwata ma sai a fasa halitta. Saboda mene? Duba zuwa ga cewa wani daga cikin mutanen yakan iya zama sharri ga wani. Za mu ga cewa halittan mutane da alkhairin da ke cikinsa a ƙashin kan kansu da duba zuwa ga wannan tsari ɗin na rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar, shi ya fi alkhairi akan a ƙi halittan mutane baki ɗaya. Da haka sai ya zama da cewa daga nan za mu fahimci cewa to fa halittan shi ya fi. Sannan sai abun da za mu tafi zuwa gare shi shine sharrin yana samuwa ne, ma'ana sharri ba wani abu ba ne wanda yake samamme, ta yadda za mu ga cewa sharrin yana samuwa ne duba zuwa ga karo da ake samu tsakanin wasu samammu guda biyu ko sama da haka. Don haka kenan sharri ba wani abu ne da ke buƙatan a halicce shi ba.
Sharri ba wani abu ne da ke buƙatan a halicce shi ba. Da haka sai zama da cewa masu tunani, daga nan za mu iya kallon masu tunanin cewa akwai mahalicci wanda ya halicci sharri, akwai mahalicci wanda ya halicci alkhairi, wannan magana ce ɓatacciya. Saboda ina sharrin yake? Sharrin in muna iya ayyana shi sai mu ce shine wanda yake samuwa yayin da aka samu karo tsakanin wasu abubuwa guda biyu samammu, ta yadda ya zama na cewa ɗaya daga cikinsu ya fi ɗayan ƙarfi, sai ya zama na cewa ya danna ɗayan, ko ɗaya daga cikinsu ya zama na cewa ya zama katanga wurin kaiwa zuwa ga ɗayan abun da yake so. Don haka wannan ana samu ne na tazahumi da tadaddi tsakanin halittu. To kasancewan tazahumi da tadaddi tsakanin halittu, ma'ana wannan karo da ake samu, wannan ya kashe wannan, wannan ya cuci wannan, da sauransu da sauransu, abubuwan da muke gani wanda suke faruwa a matsayin da muke ganin su a matsayin sharri, to waɗannan abubuwa ɗin za mu iya riskan abubuwa guda biyu a nan. Na farko shine kasancewan waɗannan abubuwan ba wai wasu abubuwa ne da suke buƙatan halitta ba, bare ya zama suna da ubangijinsu. A'a, suna aukuwa ne kamar yadda muka gani ta dalilin karo da ake samu tsakanin halittu. To, tun da ko an samar da halittu mabambanta a wannan duniya ɗin, dole za a samu karo. Misali tsakanin dutse da mutum, wani lokaci za a samu karo. Tsakanin ƙasa da ruwa, wani lokaci tsakanin mutum da ruwa, wani lokaci tsakanin mutum da ƙasa, da sauransu da sauransu. Da haka kenan ana samun karo ne tsakanin halittu, wannan shi yake haifar da abun da muke kira da sharri. To muna da zaɓi, za mu iya riskan abubuwa guda biyu a nan. In ma a samar da halittun nan, duba zuwa ga cewa samar da su akwai karo da ka iya aukuwa a rayuwansu na yau da kullum. Wannan na farko kenan. Wannan ma'ana wannan karon su ba wai yana buƙatan samarwa ba ne, lazimin samar da su ne za a samu karo. Wannan na farko kenan. Bi ma'ana in dai an samar da halittu to za a samu karo tsakanin halittu tunda mabambanta ne. Na biyu kuma shine kawai a haƙura, ba sai an samar da halittu ɗin ba, ma'ana a haƙura da halittan. Kuma za mu ga cewa abun da hikima da hankali yake riska yake iya hukuntawa shine samar da halittu shi yafi alkhairi akan rashin samar da su. Saboda mene? Alkhairin da ke cikin samar da su ɗin yafi a ce ba a samar da su ba. Da haka wannan ke. Da haka wannan a taƙaice shine jawabi a dunkule.